Sai da na haddace Alƙur'ani, na yi zurfi sosai Alƙur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Habib, barka dai.
Barka da wannan lokaci.
'Yan kwanakin baya na mun gayyace ka a gidan wannan TV namu mai albarka, inda muka tattauna da kai. A wannan lokacin mun maka tambayoyi waɗanda suka shafi yaya aka yi ka haddace dictionary, kuma kai mana bayani. To, akwai tambayar da muka so mu maka, saboda halin lokaci ba mu samu dama mun yi maka ba. Wannan lokacin muka samu dama mu yi maka wannan tambaya. Tambayar ita ce, shin Malam Habibu, ɓangaren boko ka fi ƙarfi ko kuma kana da ƙarfi shi ma ɓangaren ilimin addini?
To, wannan tambaya tana da ɗan rikitarwa, to amma dai bakin gwargwado a iya fahimta ta, gaskiya na fi ƙarfi ɓangaren boko.
Masha Allah.
Gaskiya na fi ƙarfi ɓangaren boko, kamar yadda na yi bayani a wancan karan. Na yi zurfi bakin gwargwado a ilimin addini, domin sai da na haddace Alƙur'ani, na yi zurfi sosai Alƙur'ani. To, a ce na haddace kenan, ban kai dai ga haddacewa gaba ɗaya ba, to amma dai na yi zurfi sosai a karatun Alƙur'ani. Daga bisani na koma Durusul Islam, inda na samu ilimin hadisi, na fiqh da na sira bakin gwargwado.
Masha Allah.
Na kuma fara karatun tafsiri bakin gwargwado, amma shi ma ban yi nisa ba. Daga bisani kuma na koma karatun boko, inda na yi zurfi a ciki, wanda har yanzu kusan a ilimin bokon aka sani. Wannan shi ne.
To, masha Allah Malam.